Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafi namu mai suna Rayuwar Hinaya, mallakar Pinky Lady Mrs. J. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu, ku ta danna mana liking, sharing, comment. Haka zalika sai ku yi mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif wacce zan karanto muku wannan littafi. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, babi na 7. Mai sauraro, idan baka manta ba, a bayan mun tsaya inda muka ji Alhaji yana cewa, "Ke kuma Hajiya, ga surukarki nan, ki riƙe ta tsakani da Allah." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Insha Allahu kawai ta ce ta bar falon, ko gabanta ba ta gani sosai. Nan Daddy ya musu faɗa sosai sai da jikinsu ya sanyi, kana suka rufe da addu'a cewa ya Haisam ya tafi, Hinaya za ta zo daga baya. Ɗakin Amna suka tafi, ta wanka ta shirya cikin doguwar rigar shaddar Amna sabuwa da ita rai. Sai zuba kamshi take yi, ta yafa mata mayafi fari, kana ta riko hannunta suka nufi bedroom ɗin Inna Laure. Inna Laure faɗa ta mata sosai da jan kunne, kana suka wuce wurin Momi, amma ta koro su da zagi tare da tsinewa auren albarka. Part ɗin Haisam suka nufa. "Wow," Amna ta furta ganin yadda part ɗin ya sauya ya masifar kyau. Samir kawai suka tarar a falon, Haisam yana ciki wanka yake yi. Sun fi mintuna 30 a zaune sai da Samir ya gaji ya je ya same shi a ɗaki, ya fito daga wanka ya shirya cikin kayan bacci. Da ƙyar Haisam ɗin ya fito falon, shi ma Samir ya musu nasiha sosai, kana ya wuce yana zolayar abokin nasa yana faɗa, "Ango, abu a hankali, kar a yi ɓarna." Haisam kuwa shigewarsa ya bedroom ɗinsa. Amna kuwa dama ta san fiye da haka ma zai aikata, sallama ta yi wa Hinaya ta wuce kawai. Hinaya kuwa bata damu ba, bedroom ɗinta ta shiga ta cire kayanta ta saka na bacci. Kana ta fito falo saboda yunwa take ji lokacin ƙarfe 11 na dare. Indomi ta dafa, shi kuma ta gasa mai nama ta haɗa mai kofi ta fito zuwa bedroom ɗinsa. Bubbuga ƙofar ta yi. To jama'a, ko ya zaman Hinaya da Haisam zai kasance? Ga kuma Momi, anya za su samu damar jituwa tsakaninsu? Wane ne Haisam? Wace ce mahaifiyarsa? Ya aka yi Momi ke kiranta da mahaukaciya? Sannan kuma tana zaginta bayan ta bar mata duniya. Kana menene Gwaggo Atika ta ce Inna Laura ta ba ma Hinaya wanda mahaifiyarta ta bar mata ajiya? Shin wace ce mahaifiyar Hinaya? Me yasa suke kama da Haisam? Domin jin waɗannan amsoshin tambayoyin, ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance. Yanzu aka fara labarin, ba ai komai ba. Har ta juya za ta bar ƙofar ɗakin ta ji ya ce, "Yes." Tura ƙofar ta ta shiga, zaune yake kan kujera yana damna kwamfuta. Kan tebur ta ajiye mai kofin, ta juya za ta fita ya ce, "Ke, zo nan." Dawowa ta ta tsaya bai ce komai ba. Ta jima a tsaye kafin ya ce, "Tambayar ki zan yi, ya aka yi Daddy ya aura min ki?" Shiru ta saboda bata san amsar da za ta bashi ba. Kallonsa kawai take yanda ya ɗaura fuska. Hannunsa ya saka ya buge mata fuska, kana ya ce, "Mayya, daina kallo na ko na tsone miki idanuwa. Kin ga haɗaɗɗen gaye shine kika ce wa Daddy kina so na ko? To bari ki ji, ko mata sun ƙare a duniya babu abin da zan yi da ke. ‘Yar ƙauye da ke zaki haɗa kanki da ni aure? Aure dai an ɗaura, amma ki sani babu ni babu ke. Har zuwa yanzu ke ‘yar aiki na ce kawai, ba kowa ba. Ni babu kalar macen da nake so take burge ni, saboda haka idan kin yarda da aure na saboda kina tunanin zan so ki, to kin yi a banza domin ba zan taɓa son ki ba. Saboda haka tashi ki wuce ki bani guri kafin na yi bal da ke." Ran Hinaya ya ɓaci sosai da maganganun da ya faɗa mata, saboda haka ta tashi ta tafi. Sai ta kai bakin ƙofa kana ta kalle sa ta ce, "Kayi kuskure yallaɓai Haisam. Na yarda da aurenka ne kawai saboda ina ganin girman Daddy. Maganar kuma ina son ka wannan ƙarya ce, zuciyarka taimaka. Saboda ni bana son ka, na tsane ka. Babu abin da zan yi da kai. Saboda ni ko kallon namiji bana yi ma da har zan yi tunanin fara son ka har na yi rayuwar aure da kai. Idan ma kana tunanin kana da kyau, to ka faɗo, saboda ni ban gansa ba. Muninka kawai nake gani. Kuma wallahi Haisam, sai ka so ni. Sai ka ji ba za ka iya rayuwa idan har bana tare da kai ba. Wannan alkawari na ne." Ta fita a ɗakin da sauri ta shige bedroom ɗinta ta saka key. Haisam kuwa tunda ta fara magana yake kallon ta, ko motsin kirki ya kasa yi. Babu abin da yake daki zuciyarsa kamar ba ta son sa, ta tsane sa, ba shi da kyau, muninsa kawai take gani. Kuma sai ya so ta. Dafe kansa yayi yana furta, "No, no, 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 ƙarya kike wallahi. Baki isa na so ki ba, har abada ba zan taɓa son ki ba, banza kawai." Haka ya ta maganganu shi kaɗai, sam ya kasa bacci, sai juye-juye yake a kan bed. Tashi yayi da ƙyar ya ɗauki key ya fito. Bedroom ɗin nata ya nufa ya murɗa, amma ƙofar a rufe. Cewa ya, "Matsoraciya, wallahi baki tsira ba. Yau sai kin ji babu daɗi a gidan nan." Mukulli ya saka ya buɗe ƙofar tare da kunna hasken ɗakin. Kwance hango ta tsakiyar gadon sai bacci take yi, da alama ma ya yi mata daɗi. Wani muskilin murmushi ya yi kana ya koma falo, firij ya buɗe ya ɗauko ruwa masu masifar sanyi kana ya koma bedroom ɗin nata. Buɗe gorar ruwan ya kana ya sheƙa mata su. Hinaya kuwa cikin bacci ta ji saukar ruwan sanyi kamar daga sama. A firgice ta buɗe idanuwanta tare da tashi, jikinta na karkarwar sanyi.
Dariyar mugunta ya kana ya ce, ‘'yan rainin hankali. Kin ɗauka zan ƙyale ki ne? Ai wahala za ki sha, ke kin ɗauka auren hutu kika yi ne? Maza maza fara tsallan kwaɗo kafin na kuma zuba miki ruwan sanyin nan. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla, cikin rawan murya ta ce, "Sorry yallaɓai, ka yi haƙuri. Wallahi ba zan kuma yi maka rashin kunya ba." Ɗaura fuska ya ƙara yi kana ya ce, "Au, ashe kenan rashin kunya kika yi. Alhamdulillah, saboda haka fara tsallan kwaɗo yanzu kafin jikinki ya tsami," ya daka mata tsawa. Cewa ta zan yi, bari na saka hijabi. Tana kallon yadda kayan baccin suka shafe a jikinta har breast ɗinta ana gani. Kana kuma da fat ɗinta. Ko kallon inda take bai yi ba ya ce, "Idan kika kuma yin magana sai na fasa miki baki," ya daka mata tsawa, jikinta ne ya fara rawa ta fara tsallan kwaɗon. Sai da ta kai ƙarshen bedroom ɗin kana ta dawo, har ta galabaita duk sanyin esin da ake amma gumi take yi. Kuka ta fara yi tana tsallan kwaɗo, magiya take yi akan ya haƙuri, amma sai da ya ga ƙafafuwanta sun kumbura kana ya ce ta tashi ya bar ɗakin. Tsabar wahala da rarrafe ta hau kan gado ta kwanta sai bacci. Shi kuma ya shige bedroom ɗinsa ya wanka lokacin ƙarfe 3 na dare. Nafila ya fara yi kana ya kwanta. Kiran sallan farko ne ya fito da shi. Bedroom ɗinta ya shiga saboda mugunta kunnenta ya matse da ƙarfi, ta buɗe idanuwanta cike da bacci tana kallon sa. Kawar da kansa ya kana ya ce, "Daga yau wannan lokacin zaki fara tashi a gidan nan ki fara aiki, idan ba haka ba." Ya juya ya fita, yana fita ta koma bacci, bata farka ba sai bayan an tada sallah. Wanka ta da ruwan zafi ta gasa kafafuwanta da ke mata ciwo, ta fito ta yi sallah kana ta zura wata 'yar ƙaramar riga 'yar kanti iya gwiwa, blue da hula, ta yi kyau sosai. Ɗakin da ta fara gyarawa kana ta fito falo ta gyara shi ta shiga kicin ta haɗa mai breakfast. Kana ta shiga bedroom ɗinsa ta wanke mai banɗaki ta haɗa mai ruwan wanka saboda lokacin tashinsa ya kusa. Ƙananan kaya ta fitar mai da su, farin wando da blue ɗin riga. Ta juya kenan za ta fita ta ji muryarsa yana faɗin, "Jira ni na fito a wanka." Tashi ya shige toilet, wanke bakinsa ya fara yi kana ya wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Ɗaya kuma yana tsane ruwan sumar kansa, gaban mirror ya zauna kana ya ce, "Ke, zo ki shafa min mai." Da sauri ta juyo tana kallon sa amma ba za ta zo ba. Haushi ta bashi ya ce, "Ko sai na zo ne?" Girgiza kai ta yi alamar a'a kana ta je gaban madubin ta fara shafa mai. Hannunta sai rawa yake yi, laushin fatarsa da santsinta ya tafi da ita sai shafa mai man take yi. Tana kuma limshe idanu. Shi kuma bai dakatar da ita ba saboda laushin tafin hannunta kamar ya nutse cikin fatarsa. Sun jima a haka kafin ya ce, "Ya isa malama." Janye hannayenta ta za ta fita ya ce, "Waye zai saka min kayan?" Cewa ta ka yi haƙuri ba zan iya saka maka ba, ka saka da kanka. Cewa ya, "Ko ki saka min ko kuma ki yi tsallan kwaɗo yanzu yanzun nan." Babu shiri ta ce, "Zan saka maka." Banɗaki ya koma ya saka gajeren wando kana ya fito. Tsaye ta saka mai dogon wando tana ramtsa idanuwanta. Kana ta saka mai riga ta ɗaura mai agogo. Feshe mai jiki ta da turarruka kana ya fita falo, ita kuma ta gyara room ɗin. Kana ta fito. Zuba mai breakfast sai kana ta shiga kicin ta yi nata. Ko da ta fito ya kammala kwashe kayan ta yi. Kana ya ce, "Ki shirya za mu je wurin Daddy." To kawai ta ce ta bar wurin yana kallonta ta gefen idanuwa yadda take tafiya saboda tsallan kwaɗon da ya saka ta jiya. Kansa ya mayar kan waya, ita kuma ta sauya kaya zuwa wata blue ɗin abaya. Kana ta yane kanta da mayafinta, ta fece jikinta da turaruka kana ta fito ta yi kyau sosai. Ce mai ta shirya. Fita suka yi zuwa fat ɗin Daddy gwanin burgewa kamar wasu masoyan gaske. Ma'aikatan gidan sai kallon su suke suna kai gaisuwa. Bangaren Daddy suka shiga, a lokacin yana zaune a falonsa yana cin abincin safe. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida Daddy, ya amsa cikin kulawa yana tambayar ta lafiyarta. Kana ya dawo kan Haisam da ke cika yana batsewa. "Lafiya dai my son?" Cikin muryar shagwaɓa ya ce, "Haba Daddy. Ai kai ne ka yi banza da ni kana ta wannan." Ya nuna Hinaye da ke kallon ikon Allah. Ƙato da shi amma yake zuba shagwaɓa. Dariya Daddy ya kana ya ce, "Haba babana, baka gani ita ma ‘'yata ce, ai dole na fara jin lafiyarta ko?" Hinaya kuwa tashi ta ce, "Daddy, ka huta lafiya, zan je wurin Amna." Cewa ya jira ni ina zuwa. Bedroom ɗinsa ya shiga ya fito da kwalin sabuwar waya ya bata. iPhone 14 Pro Max tare da key ɗin sabuwar mota, cewa ya, "Wannan kyauta ce na bawa ‘yata." Hinaya kuwa ƙwalla ce ta cika mata idanuwa ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi Daddy, ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ya shirya ma zuri'a, ya ji ƙan magabata." Cewa ya amin, fita ta yi zuwa wurin Amna. Tana taka step suka haɗu da mom, ko kallon ta Hinaya ba ta yi ba ta wuce da ƙarfi mommy ta janyo ta tana faɗin, "Ke, don ubanki wa kike ma kallon banza?" Hinaya ce ta ce, "Tsohuwar banza ita nake wa kallon banza, saboda haka cika min riga da kika riƙe min kafin na barar da ke a gurin nan." Hannu mommy ta ɗaga za ta mare ta, da sauri ta riƙe mata hannu kana ta ce, "Ke ma kirar mata. Wallahi kika kuskura kika mare ni sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Dan ba zan ɗauki raini ba. Saboda yanzu wannan gidan ba naki ba ne ke kaɗai, har da ni, ni ma nawa ne." Mom ce ta ce, "Ke ƙaramar mara kunya, wallahi sai na yi maganin ki a gidan nan, 'yar gidan matsiyata." Wata dariya Hinaya ta kana ta ce, "Na ji ni 'yar gidan matsiyata ce.
Ke kuma 'yar gidan marasa tarbiyya ba. Ta ji saukar mari a fuskarta. Siyama ce ta mare ta, tana sauke hannunta ita ma ta ji wasu mahaukatan maruka hagu da dama. Sai da wasu taurari suka gifta mata. Ba kowa ba ne ya mare ta ba face Haisam. Saboda Hinaya tana fitowa bai jima a wurin Daddy ba ya fito kamar ya san haka za ta faru. Duk abin da ya faru ita da Momi yana kallon su bai yi magana ba. Sai da ya ga Siyama ta mari Hinaya kana ya maida mata da martani. Dama yana son dukanta ita da Adam. Saboda Momi ce take saka su suna yi mishi rashin kunya. Momi ce ta ce, "Kutumar uba Haisam, wallahi ka ji na rantse tun da ka dakar min ya akan wannan karuwar sai ka yi da na sani." Wani malalacin murmushi ya kana ya ja hannun Hinaya suka fara saukowa daga kan step ɗin. Momi ce ta saka kafa ta ingiza Hinaya da Haisam da ƙarfi sai da suka yi kamar za su faɗi. Haisam ne ya riƙe Hinaya a fusace ya waigo suka yi ido biyu da Momi. Wani mugun kallo suke aika wa juna kafin ya ja hannun Hinaya suka ƙarasa sakowa ƙasa. Momi ce ta ce, "Ɗan mahaukaciya, da ka zo ka dake ni mana." Hinaya na jin haka ta waigo kana ta ce, "Uwarki ce mahaukaciya ba surukata ba. Kuma sai kin ga abin ki ba na alkhairi ba." Ta bar falon, Haisam ya bi bayanta. So sai ya ji daɗin yadda take gaya ma Momi magana babu alamar tsoro ko kaɗan. Shi mamaki ta bashi yadda lokaci ɗaya ta sauya. Momi kuwa sai zage-zage take yi har Adam ya shigo. Momi ce ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mai. Adam ne ya ce, "Momi, na yi miki alƙawarin sai na tozarta wannan yarinyar daga ita har shi banzan Haisam ɗin." Siyama da fuskarta ta kumbura saboda mari ta ce, "Ai wallahi yayi Adam ba za mu bari ba, bari sai ya fita mu je mu mata mugun duka." Momi ce ta ce, "Wannan shawara ta yi, ku je ku ci uban shegiya. Ku yi mata mugun raunin da har abada ba zai taɓa gogewa ba. Inda hali ku naka samun waɗannan shegun idanuwan nata." Adam ne ya ce, "Kar ki damu mom, har shi Haisam ɗin zai sha duka." Momi ce ta ce, "Kai Adam, ka san dai Haisam ba rago bane ba ko? Ko wanda ya fi ka ba zai ci riba a jikinsa ba." Adam ne ya ce, "Mom, ba zan dake sa ba, kawai dai ki shirya zuwa hospital ganin yadda zan mayar da shi." Mom ce ta ce shikenan, ta wuce fat ɗin Daddy, shi kuma ya fita. Siyama kuma ta sako falon ƙasa tana daddanna wayarta. Amna kuwa duk abin da ake bata sani ba, ba ta gidan, ta tafi makaranta tun safe. Inaya kuwa suna shiga fat ɗinsa Haisam ya ce, "Kar ki kuma shiga sabgar Momi, idan baki daina ba duk abin da ta yi miki, ke kika jawo wa kanki." Hinaya ce ta ce, "Ni fa babu ruwana da ita, ita ce ta shiga sabgata. Saboda haka ko gobe ta yi min maganar banza sai na maida mata martani. Ni bana tsoronta, daidai nake da ita." Haisam ne ya ce okay, ya shige bedroom ɗinsa tare da cewa, "Zo ki fitar min da wasu kayan zan shirya." Bayansa ta bi ta ɗauko mai wani lallausan yadi milk da brown ɗin hula da takalmi. Fita ta shi kuma ya shirya tare da ɗaukar key ɗin motarsa ya fito. A falon ya same ta zaune riƙe da kwalin wayar da Daddy ya bata. Tana ganinsa ta ce, "Yallaɓai, ga wayar da Daddy ya bani da key ɗin motar, ka ajiye min." Kallonta ya kana ya ce, "Ke baki da wurin ajiyewa ne sai ni saboda kin raina ni ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ba haka bane yallaɓai. Ka yi haƙuri, ni ban raina ka ba, kuma ba zan taɓa bari a raina ka ba." Taɓe baki ya ce, "Ke kika sani da wannan sabon salon rainin hankalin naki. Idan ma saboda ki burge ni ne, to kin yi a banza." Murmushi ta kana ta ce, "Please ka ajiye min kawai saboda Allah, ba dan ni ba." Sai dai ɗan tsotsi leɓensa abin da ya zama mai jiki kana ya ce, "Ki je ɗaki na ki ajiye." Cewa ta to na gode ya fita. Cewa ta Allah ya tsare yallaɓai, ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Bai jiyo ba, haka kuma bai amsa ba sai taɓe baki ya yi. Ita kuma bata damu ba ta shige bedroom ɗinsa ta ajiye key ɗin motar. Kana ta buɗe wayar ta saka ta a caji. Kafin Amna ta shigo ta koya mata yadda ake amfani da ita. Kicin ta shiga ta soma wanke-wanke, shi kuma Haisam ya ja motar sai ya bar gidan. Adam da ke sama ya hango fitarsa ya sauko ya shiga falo ya kira Siyama. Saboda Momi sun fita ita da Daddy za su duba matar abokinsa da aka yi wa CS. Kicin suka shiga, kowannensu ya ɗauko abin duka suka zagaya ta ƙofar baya saboda kar ma'aikatan gidan su gansu. Kana suka shiga fat ɗin, ba su ganta a falo ba, suka shiga bedroom nan ma shiru. Falo suka dawo. Motsin da suka ji a kicin ne ya tabbatar musu tana ciki. Tura ƙofar suka yi suka shiga, tsaye suka ganta tana ɗora tukunya kan gas. Jin alamar an shigo kicin ɗin yasa ta juyo ta ga ko wane ne, sai ta gansu tsaye suna kallonta. Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi ganin abin bugu a hannunsu, ta san dukanta za su yi. Gashi kuma ba za ta iya da su su biyu ba, ko babu komai Adam namiji ne. Ba za a haɗa ƙarfin namiji da mace ba. Ja da baya ta soma yi suna bin ta har ta kai ƙarshen bangon kicin ɗin. Siyama ce ta ce, "Shegiya, ashe tsoro gare ki amma kika je kina gaya wa Momi magana yadda kika ga dama. Har wannan banzan Haisam ɗin ya mare ni akan ki ko? To yau sai kin da ku a gidan nan." Adam ne ya ce, "Gaya mata dai." Rufe da suka yi da duka tana sa hannunta tana kare jikinta sai ihu take amma babu mai jin ta har sai da suka kai ta ƙasa. Adam ya dake ta da muciya ya shure ta, ita ma Siyama haka. Sai da suka fasa mata jiki, goshinta ya fashe da bakinta sai jini yake yi. Siyama ce ta ce, "Ya Adam, ka manta mom ta ce mu nakasa mata waɗannan shekun idanuwan nata?" Adam ne ya ce, "Ban manta ba, yanzu dai sai na fara yaga mata kaya mu yi mata tsirara. Ni ma na lashe zumarta, daga gani ai za ta yi daɗi."
Siyama ce ta ce, "Ya Adam, wallahi kai mata kaca-kaca, yanda sai likita ya kuma ɗinka ta." Hinaya kuwa tana jin haka ta ƙara kama jikinta tana kuka har muryarta ta dusashe. Hannu ya saka ya fara ɓalle ainihin rigarta tana riƙewa ya dalla mata mari ya ce, "Siyama, riƙe min hannunta, na ga alamun ba za ta bari na ji daɗi ba." Yana faɗar haka ya zuge zip ɗin wandonsa, babu kunya ya fitar da bananarsa ya fara jan rigarta da ƙarfi har sai da ta yage. Ya saka hannu zai taɓa mata ƙirjinta da ke cikin vest ɗinta. Saboda gaban rigar ya buɗe, babu zato babu tsammani Adam ya ji an riƙe mai hannu. Juyawa suka yi suka yi ido huɗu da Haisam. Ƙirjinsa ne ya yi wani mugun bugawa. Siyama kuwa hanyar guduwa ta nema amma ya rufe kicin ɗin ya cire key ɗin. Wani wawan mari ya wanke Adam da shi sai da bakinsa ya fashe jini ya fara zuba. Kana ya lankwashe mai hannu da ƙarfi ƙashinsa ya yi wata irin ƙara alamar karyewa. Ɗaya hannun nasa ya kuma lankwasawa da ƙarfi shi ma ya karye. Adam saboda azaba sai da ya saki fitsari. Siyama kuwa ita ma fitsarin take yi tun kafin a zo kanta. Tukunyar da ke kan gas ya ɗauko ya zuba ma Adam kan bananarsa. Wani azababben ihu ya saki tare da sumewa. Janyo Siyama yayi tana ba shi haƙuri amma ko jinta baya yi ya fara wanke ta da wasu zafafan maruka kafin ya fara dukanta yana shurinta. Sai da ta bar motsi kana ya buɗe kicin ɗin ya janyo su waje ita da Adam kamar kayan wanki. Har tsakiyar filin gidan ya ajiye su kana ya ce wa ma'aikatan gidan kar wanda ya taɓa su a bar su a nan. Kana ya koma ciki a lokacin Hinaya har ta suma. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku yi mana subscribe ku wato ku danna alamar ƙararrawa. Comment, sharing, liking shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi.